بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم. Hadisi ne da za mu tashi malam waye muke da littafi iri ɗaya 140. To hadisi ne 149. Na? To a 267 ko? Hadisin 149. وحدثني عن مالك عن العلاء ابن عبد الرحمن ابن يعقوب عن أبيه وإسحاق بن عبد الله أنهما أخبراه أنهما سمعا أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ثوب بالصلاة فلا تأتوها وأنتم تسعون، وأتوها وعليكم السكينة، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا، فإن أحدكم في صلاة ما كان يعمد إلى الصلاة. وحدثني عن مالك يحيى زنتدني عن مالك دغ مالك أنا عن العلاء دغ علاء ابن عبد الرحمن دان يعقوب عن أبيه يا كربو دغ بابان سيتي da Ishaq dan Abdullahi annahuma su biyu akhbara wato akhbarahu sun gaya masa annahuma su biyun nan sami'a Aba Hurairata sun ji sai ji Abu Huraira ya kula yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah kira da annabi tabbata gare shi ya ce idza suwiba bis salati, idan aka tada sallah fala ta'tuha, kada ku zai ke mata wa antum tas'auna, kuna gaggawa kuna sauri, a'a wa atuha ku zai ke wa sallar wa alaikumus sakinatu, kuna da natsuwa. A shi Ibrahim yake cewa cikin Ruhul Adabi, waqt menene waqt wata ila masajidi tukaffiru al-khata ko waqt wata ila masajidi tukaffiru al-khata, shine wato ma'ana khatawa taki bayan taki. To ba za ka ce takama ba, saboda takama wata tafiya ce ta isa, amma dai wata ili wato taki bayan taki a hankali to yana kankar zunubi. Fama adraktum, maza Allah ya ce abin da kuka riska fasallu ku sallace shi, wa ma fatakum abin da ya tsere muku fa atimmu ku cika shi. Fa inna ahadakum, domin yadda lamarin da sha'anin yake, ɗayan ku fi salatin yana cikin sallah ma kana ya'midu ila salati, muddin wato sallah ya nufa to yana cikin sallah. A nan ana magana ne akan yadda mutum in ya taso daga gidansa zai zo masallaci yadda zai yi. Na farko, ka yi tafiya a hankali. Na biyu, ka san cewa za ka tafi wajen Allah ne, banda surutai marasa kai da gindi. A'a, in san samu ne ya zama ambatan Allah kake, ko ba komai ka tsara ladar da ake tara maka. Domin a nan wasu ƙilu take jawo bau. In aka taho aka fito daga gidan kafin a zo masallacin an tara lada mai yawa kuma an sa guduma an rusa. Saboda haka maza Allah yake cewa a taho a hankali, iyaka ka ce ai raka'a za ta tsere maka, to ta tsere maka, ko da raka'a ƙarshe ce ta tsere maka, tunda dai ka fito daga gida ka taho masallaci to kana cikin sallah kuma kana cikin jam'i. Na farko kenan. Na biyu, abin da ake buƙata mutum ya gane cewa ya zo ya nemi sahu ya shiga ya fi komai muhimmanci. Na tunatar da mu makon da ya gabata, akwai wani sahabi Abu Bakrata ya yi irin wannan abin da annabi yake hanawa, ya yi irin abin da wannan hadisin yake ƙoƙari ya hana. Mutum ya taho a gurguje ko kuma ya yi duku-duku ya shigo masallaci kawai ya kabbara, ko kuma ya taho yana haƙi, ko kuma ya taho a galabaice. Duk wannan musulunci ba ya san wannan. Iyaka dai kwaɗan lada kake ko? To.
Mai wanda ya san ladar shi yake tabbatar maka da cewa kana da ita. Da Abu Bakrata ya yi duku-duku ya zo sai ya yi kabara bayan sahu. Da haka gama sallah sai maza Allah ya hango shi kadai, ya ce Abu Bakrata, me yasa baka nemi sahu ka shiga ba? Ya ce annabi ai gudu ne kada raka'a ta tsere min. Sai maza Allah ya ce zadaka Allahu hirsan fala ta'ud. Ya ce Allah ya ƙara ma faɗan lada daga yau sai yau, kada ka sake ka shigo masallaci ka yi duku-duku wai dan neman ka samu raka'a. Kana zowa nemi ina sahu yake, ka yi kabbara ta harama, ka yi kabbara in ruku'i ake ka yi ta ruku'i, in sajada ake ka yi sajada, kawai ka bi liman. Wannan shine abin da ake so. Kuma idan ka dubi wannan tsari da musulunci ya bayar, ai kaga akwai maganar tsofaffi. In aka ce sauri za a yi, kaga ba a tausaya musu ba. Waɗanda suke ba tsofaffin ba, waɗanda za su taho da sauri da sauri, in aka zo mai za a rinka yi haki, ana haki in ba waɗanda suka saba exercise ba ne. To saboda haka musulunci addini ne na hankali, addini ne da yake lura da maslahar masu yin sa. وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة الأنصاري ثم المازني عن أبيه أنه أخبره أن أبا سعيد الخدري قال له إني أراك تحب الغنم والبادية، فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء، فإنه لا يسمع مدى صوتك صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحدثني هذا انتدن عن مالك بن مالك أن عبد الرحمن بن عبد الله لك عبد الرحمن أن عبد الله أن عبد الرحمن أن أبي صعصعة متوم مدينة ثم المازني سنة مازني shi kuma an abihi daga babansa. Wato wannan yana da harshe biyu hadisin. Annahu akhbarahu, shi ya gaya masa anna Abu Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri qala lahu, ya gaya masa, ya ce manzo Allah ya ce da shi inni araka tuhibbul ganama, na ga kana son dabbobi, ma'ana tumaki, wal badiyat, kana sha'awar zama jeji. Fa idza kunta fi ganamika, to shikenan idan kana cikin tumakinka ko awakinka, au badiyat, ko kuma ka tafi a jejin da kake son zama, kana can zaune kai kadai, fa azanta bis salati, kai kiran sallah, farfa to farfa sautaka bin nida'i, ka ɗaga murya. A nan wato yana nuna ta yi manzon Allah ya taɓa gaya masa cewa idan kana cikin dabbobinka ko kana jeji kai kiran sallah. Saboda haka za mu ga a nan ba a bashi ba umarni ake bashi ne ya kiran sallah ba, a'a ana bashi umarni ne ya ɗaga murya. Kaga kenan dama akwai umarnin cewa in kana kai kadai ko kana cikin jeji ko kana cikin dabbobinka kai kiran sallah, to amma babu zancen daga murya. To shine a nan maza Allah yake cewa fa azzanta, kai kiran sallah bi salati na sallah, farfa sautaka bin nida'i, ka daga muryar ka da kiran sallah. Fa innahu, yadda lamarin nishanin yake, la yasma'u mada sautin mu'azzini, babu wanda zai ji aman muryar ladan, babu wanda zai ji aman muryar ladan, jinnun aljani ne, wala insu ko mutum, wala shay'un ko wani abu ko ma menene, illa shahida lahu yawmal qiyamah, face ranar tashin kiyama ya ba da shaida. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id ya ce sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na ji wannan magana daga manzon Allah tsira da annabi tabbata gare shi ya faɗe ta. Wannan ya faɗi wannan ne saboda ya ƙara ba da tabbacin cewa wato hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya same shi. To a nan abin da za mu yi la'akari da shi a cikin wannan hadisi shine kiran sallah. Idan ba a manta ba kwanaki na yi mana bayanin cewa Nura aje a tada wancan mana in ba su abin nan. Na yi mana bayanin cewa kiran sallah ya kasu kamar kaso biyar, a ma'ana yana da matsayi kamar guda biyar. Akwai inda kiran sallah yake zama wajibi, kamar misali a gari lalle ne a samu cewa za a yi kiran sallah sau ɗaya. To akwai kuma yana zama mai sunna, kamar misalin masallatai na gari, Ko guraren zama da ake yi. Yana zama mustahabbi kamar irin wannan wanda aka faɗa, kana kai kaɗai a jeji, ko kuma a'a motar ku ta tsaya, motar su ta tsaya, za a yi sallah, shikenan a yi kiran sallah. To kaga wannan duka mustahabbi ne. To kuma sai sauran hukunce-hukunce wanda na tuna mana ran nan cewa yana zama makaruhi idan lokacin sallar ya wuce, in aka yi kiran sallah to wannan an aikata makaruhi. Idan sallar bai yi ba aka yi kira sallah to an aikata haramun. To wannan shi zai ba mu matsayin kiran sallah a irin wannan wato matsayin na me matsayin cewa a wato mutum ɗaya ya kiran sallah. Wannan hikimar da ke cikin wannan ita ce, wato idan kai kiran sallah bayan shaida da su mala'iku za su bayar, bayan shaida da aljanu da bishiyoyi da duwatsu za su bayar a gaban Allah, su zo in aka tsaye da kai, ko kuma su zo su gaya wa Allah, Ubangiji wannan mun ji muryarsa yana ambatanka, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Kaga wannan yana daɗa nuna cewa kai ɗin nan zaman da kai duniya nagari ne. Wannan yana daga abin da ya sa malamai suke cewa idan kai sallah ta farilla a nan, in za ka yi nafila ɗan gusa kaɗan, ko kai baya kaɗan, ko kai gaba kaɗan. Abin da ya sa, saboda duk inda ka ɗora gabanka kake sallah, to ranar tashin kiyama gurin zai ba da shaida a gaban Allah. To idan nan ya bayar, nan ya bayar, nan ya bayar, kaga ka tabbata mutumin kirki a wajen Allah. Haka nan malamai suna faɗa ranar sallar idi, idan mutum ya fito sallar idi, to hanyar da ya biyo in zai koma gida ya bi wata hanya. Malamai suka ce daga cikin hikimar shine idan wannan hanyar ta ba da shaida cewa ka zo ta nan ka bi ka je masallaci, to wannan hanyar ma ta ba da shaida. Kaga duk ƙarin daraja ne a wajenka. Har ila yau idan mutum ya yi kiran sallah a jeji ya yi sallah, to zai yi sallah da ɗimbin mala'iku. Saboda haka har wasu malamai suke cewa mutumin da ya yi kiran sallah shi kaɗai a jeji ya yi sallah, idan kai rantsuwa cewa ya yi sallah da jam'i ba za ka yi kafara ba. Idan misalin kai rantsuwa cewa ya yi sallah da jama'a, to ba ka yi kafara ba. Saboda me? Saboda wanda ya yi kiran sallah shi kaɗai a jeji ya yi sallah, to yana tare da, zai sallah tare da mala'iku. To saboda haka wannan yana daga cikin hikima ta me, ta yin kiran sallah mutum shi kaɗai. Na'am. To kaga wannan yana daga abin da ya sa musulunci ya ce idan za a yi kiran sallah a hau kan munara. Wannan shi ne sa ake yin munara. Munara tana da hikima guda biyu. Hikimar ta ta farko, wato girmama gini. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masallacin sa bai yi munara ba. Amma a yanzu muna yin munara. Me yasa ake yin munara tare da cewa manzon Allah bai yi munara ba, bai ce a yi munara ba? Saboda ita munara tana daga alama ta girmama gini mai girma. Yanzu idan ka bi a duniya guraren da suke da alfannul mi'mari, fanni na gini, kawo misalin ƙasashen Rasha, kawo misalin ƙasashen Ingila, kamar Amerika, waɗanda suke da zurfi akan fannin mi'mari, wato fanni na gini, za ga cewa ƙaton gini baya wofinta da tulluwa, baya wofinta da hasumiya. To tunda kuwa girmama gini ne a yi masa hasumiya, a yi masa tulluwa, to ko da musulunci bai faɗa ba, musulunci ba zai suka ba. Saboda mi? Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wannan shi yasa zaka ce masallacin manzo Allah bai da munara, amma ga masallatan mu yau suna da munara. To babu illa a cikin yin wannan. To hikimar munara ta biyu shine ladanai su hau can yadda muryarsu za ta tafi koli. To amma a yanzu gashi Allah ya kawo mu zamanin da ba a buƙatar sai an hau munara za a yi kira.
Ladani yana cikin masallaci zai yi kira ya tafi wajen kilomita sai Allah kaɗai ya sani. To saboda haka wannan ya nuna musulunci addini ne da yake tafiya da zamani, ko babu wani ci gaban da zai zo face addini yana da hannu a cikin wannan ci gaban. Amma an san sai di Bilal maza Allah ya ce shi ya rinka hawa kan masallacin, amma babu munara. To sai wanne? وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان له ضراط حتى لا يسمع النداء، فإذا قضي النداء أقبل حتى ثوب بالصلاة، أدبر حتى إذا قضي التثويب أقبل حتى يخطر بين المرء ونفسه يقول: اذكر كذا اذكر كذا وكذا، لما لم يكن يذكر، حتى يظل الرجل إن يدري كم صلى. نعم. وحدثني عن مالك، يا زنتدني عن مالك دغ مالك، عن أبي زناد دغ أبي زناد، عن الأعرج دغ مالا أعرج، عن أبي هريرة دغ يا كربو دغ أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ya ce manzo Allah tsira da amin tabbata gare shi kala ya ce idza nudiya lis-salati, idan aka yi kiran sallah, adbara shaytanu, sai shaytan ya juya ya girka a guje, lahu duradun, yana tarihi, hatta la yasma'a nidaa, wai kada ya ji kiran sallah. Fa idza qudiya nida'u, idan aka gama kiran sallah, a qabala sai ya dawo. Idza suwiba bis salat, kuma in aka tada iqamar sallah, a dabara sai ya girka a guje, hatta idza qudiyat taswib, har lokacin da aka gama wato tada iqama, a qabala sai ya dawo, hatta ya khatira bainal mar'i wa nafsi, har ya sa mutum waswasi tsakaninsa da kansa. Ya kulu, sai ya rinka cewa da mutum: uzkur kaza, tuna kaza, uzkur kaza, tuna kaza, lima lam yakun yazkur, abin da mutum ba zai iya tunawa ba, hatta ya kuma shauciya na hatta ya zallar rajulu, har ya bar mutum ya zama in ya diri kam sallah, shin ya kuwa san me ya sallata? Ma'ana mutum sai ya bar mutum bai san me yake sallata ba. A nan abin da wannan hadisi yake ake so fahimta shine, na farko akwai abin da ake cewa da shi shedan. Mumini zai yadda akwai shedan. Shedan ɗin nan malamai sun ƙara wa junan sani cewa akwai namiji akwai mace, ko kuwa shedan ɗaya ne. To idan muka dubi dai wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, sai mu ce akwai shedaniya mace, akwai shedaniya shedan namiji. Amma idan muka dubi tarihin yadda malamai suka faɗa dangane da ainihin wato yadda shaiɗan yake, halitta ce ƙwaya ɗaya, kuma ba a taɓa jin ga matar shaiɗan ya sunanta ba. Malam Bakar kuke da leke-leke. Ba taɓa jin cewa ga matar shaiɗan ba, ko ga inda aka ɗaura wa shaiɗan aure da matarsa. Amma abin da tarihi ya tabbatar shine a duk lokacin da shaiɗan yake son ‘'ya'ya, hagu da dama zai haɗa, da ya ware sai ‘ya'yan su zubo rututututu kamar yadda yake so. Kuma ‘ya'yan wato da yake ‘ya'ya ne sun mafi ‘ya'yan dabbobi sauran miƙewa. Ka san ɗan akuya in ya tashi, ina zai ce bai isa yaye ba? Ɗan akuya zai ce bai isa yaye ba? Shi ba zai taka ƙasa ba? Wannan shagwaba sai ɗan adam, wanda Allah ya ce wala kad karramna bani adam. In aka haife shi kwanciyarsa zai yi, kuka san yadda za ku yi. Ku ɗauka ku yi ta fama da shi, yayi fitsari nan, yayi kashi nan, ba ruwansa, ku kuka sani. In za ku wanke ku wanke, in ba za ku wanke ba ku kuka sani. Sai ya shekara 2 ana ta ina aka sa, ina aka sa, can sai ya soma ɗan rarrafa, ai ta murna. Wasu can karkara ma har sadaka ake. Ran da ya soma tafiya kuwa, ai ran nan duk unguwar sai ta sani. A dafa wake da dawa, a sa mai da kuli-kuli, a ba da sadaka. Ai yaron nan ya soma tafiya, ko yariyar ta soma tafiya.
Wannan duka yana cikin wala karkar ramna bani Adam. Amma ran da aka kyankyashe dan tsako, ran nan zai kama kuka, ran nan zai kama neman abinci, ran nan zai so makara kansa. Haka nan akuya, haka nan saniya, haka nan dabbobi. To dan shaidan ya fi wa'annan sauri. Shaidan wata halitta ce da Allah ya yi. Wato maza Allah ya faɗa a wani hadisi, babu wani ɗa face shaidan ya zungure shi. Kaga a nan duk macen da ke da ciki shaidan yana sane da ita. Idan tana naƙuda to shaidan ya san mace nawa ce ke naƙuda a duniya. Saboda haka duk wacce ta haihu adadin yaran adadin abin da zai haifa na 'ya'yansa. Kawai sai ce kai can, kai can, kai can, maza kai can, kai can. Kowane sai ya je ya jira haihuwa, jiran haihuwa zai yi. Ana haihuwar yaro sai ya zungure shi ya ce kai ga na ƙara so abokin aikinka. Sai yaro ya kama kuka, in ya a ce ya samu, ya an haihu, an haihu. Nan ko shedan ne ya zungure shi. Kuma a cikin wannan zungurar wata hikima ta Allah tana ciki. Da wannan kukan ne jijiyoyi 5-5 nasu na numfashi za su buɗe. Da wannan kukan ne 5-5 nasa na shigar ruwa da abinci za su buɗe. 5-5 na fitsari da bayan gida da wannan kukan ne za su buɗe. Saboda haka shi yana ganin yayi mugunta kuma taimako yayi. Mutum ɗaya ne ba a shaidan bai zungure shi ba, shine Annabi Isa. Wannan kuma Allah yayi ne saboda kada shaidan ya samu wata kafa ta cewa shi ma wane ne. Ah, to inda an yi haka babu Annabi Isa, ai sai ce to in ba damu ba mutum ma yayi numfashin. To ga Annabi Isa ba a zungure shi ba, kuma fai fai din ya buɗe. To kaga inna Allah ala kulli shay'in qadir. Saboda haka tunda Allah ya samar da Annabi Adam ba uwa ba uba, kaga ashe uwa da uba ba za su yi tinƙaho ba su ce ba dan su ba da ba a haifi 'ya'ya ba. Ga ainihin Annabi Isa an haife shi babu uba, kaga iyaye saboda a gajiyar da su dan kada su ce in ba dan su ba da mutane ba su samu ba. Ga Hawwa'u babu uwa, dan kada iyaye mata su rinka tinƙaho, su rinka ganin inda ba su ba za a samu 'ya'ya ba. To inna Allah ala kulli shay'in qadir. Saboda haka kowa wanda da Allah ya sa aiki ya gode wa Allah da ya sa shi wannan aikin, amma ba dan wai ba sai da shi za a yi aikin ba, ko ba shi Allah zai aikinsa. To saboda haka shaidan in ya zuba wa'annan sai kawai sai a kama aiki tare, ma'ana ɗan shaidan da ɗan mutum haka ake tafiya tare. Maza Allah sallallahu alaihi ya ce kowa yana da shaidani. Aisha ta ce hadda kai, Annabi ya ce hadda ni. Bambanci na da sauran mutane, Allah ya taimake ni akan shaidani na ya musulunta. Musulmi kuma baya umarni da mummunan aiki, musulmi baya aikata mummunan aiki. Saboda haka shaidani na musulmi ne. To wannan shine bambanci tsakanin a manzon Allah da sauran mutane. To abin da ake so a nan dai mutum ya yarda cewa akwai shaidan yana tare da kai kuma a ko'ina, kuma baya son ka aikata aiki mai kyau. Saboda haka a duk lokacin da ka ji kana sha'awar ta'asa, to ka san mutumin ya motsa, sai ka nemo makamai na neman tsari da shi saboda kada ya ci nasara. A duk lokacin da ka ji baka son aikin kirki, to ka nemi tsari da shi, shi ne ya motsa, so yake ya samu nasara. Wannan shi yasa aka shar'anta mana cewa in za mu ci abinci mu ce bismillahi, in za mu sa sutura mu ce bismillahi, in za mu shiga gida mu ce bismillahi, in za mu kwanta mu ce bismillahi, in za mu kaza mu ce bismillahi. Duk abin da za ka yi ba bismillah, da kai da shaitan za ku yi. To saboda haka a nan ana nuna mana cewa akwai shaitan. Shi yasa manzo Allah ya ce idza nudiya lis salati adbara shaytan lahu duradun, yana rihi. A to lahu duradun kenan shaitan ashe yana rihi, yana bawali. Domin manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa idan mutum ya kwanta ko kuma idan mutum ya makara, manzo Allah akwai hadisin da yake cewa bala alaihi shaytanu, shaytan ne masa fitsari. Kaga ashe shaytan yana fitsari.
To idan shaidan yana fitsari yana rihi, kaga ashe yana cin abinci kenan. Eh, yana cin abinci. Domin idan mutum bai ce bismillah ba, in dai ya ci abinci to tare da shaidanin suka ci. Idan mutum ya sha abin sha bai ce bismillah ba, tare da shaidanin suka sha. Amma idan ka ce bismillah ka haramta masa. Malamai suna ba da hikaya cewa ahlul kashfi akwai wani shaidani ya haɗu da ɗan uwansa shaidani. Ya ce a'a, wannan ba wani ba ne. Ya ce ni ne. Ya ce rashin lafiya ka? Ya ce ko ɗaya. Me ya dame ka? Ya ce wallahi ba wani abu. Ya ce a'a, ai duk ka lalace, ka rame, ka yankune, ka yi baki, me ya faru ne? Ya ce wallahi ban sani ba wane, amma in dai na ga kanan kai bulbul. Ya ce wallahi wane, wato shi raman man kenan. Ya ce wallahi wani masifaffen mutum aka haɗa ni da shi, ko gyaɗa zai ci sai ya yi bismillah, fiya wata ɗin nan in zai sha sai ya yi bismillah, ba na ci ba na sha, shi yasa ka ga nan na lalace na rame. Ya ce wai saɓanin mutume na, ai nawa jaki ne, komai zai yi tare muke yi, saboda ga nan bulbul. To kaga wannan ya nuna cewa ashe shaidan yana ci yana sha, amma daga abin da ka bashi kafa, in ba kai ka bashi kafa ba to ba zai ci ba, ba zai sha ba. To saboda haka domin addura'u yana daga cikin khasa'is na mai cin abinci, rihi yana daga cikin abubuwa na wanda yake cin abinci, wanda baya cin abinci ba zai rihi ba. Hatta la yasma nida, haka sai ba zai ji kiran sallah ba. Wannan ya nuna cewa rashin son jin kiran sallah wani nau'i ne na shedanci. Akwai waɗanda idan suka ji kiran sallah suna aiki, tsaki za su yi, ka gani wallahi an kiran sallah, musiba ta zo masa. A ai so ake in ka ji kiran sallah kai murna da Allah ya kawo ka lokacin, alhamdulillah, cewa gashi Allah ya kawo ka lokacin sallah wance. Ya ai wani an yi sallah wancan, yanzu ga wance ta zo ya mutu. Wani an yi sallah wance, yanzu ga wance ta zo bai da lafiya. Amma kai ga ka da ranka da lafiyarka, gode wa Allah za ka yi, sannan kuma ka kinkinsa shirin zuwa ansa a kiran Allah. Yawwa, amin amin. To saboda haka shaidan baya son ya ji kiran sallah. Amma a nan ina son mana tuni da cewa wato ba wai mujarradin baya son ya ji kiran ba ne kawai. A'a, hadisin yana nuna mana lafulfuzza na kiran sallah suna da wata fawa da take ƙona shedan. Lafulfuzza na kiran sallah suna da kaifi da zafi na me na ƙona shedan, shi yasa baya son ya ji. Domin Allah shine mai sanya abin da yake so a cikin abin da yake so. Za ka ga ai ga Alƙur'ani, in ana karanta Alƙur'ani an samu cewa shaidan yana gudu? Ka gani ba a samu shaidan yana gudu ba. To Allah bai sanya wannan zafin ba a cikin lafazin shaidan, lafazin Alƙur'ani bai sa zafin ƙona shaidan a cikin lafazin aya ba, amma ya sa zafin ƙona shaidan a cikin lafazin kiran sallah. Saboda haka baya son ya ji. Kun san daga nan in ya ji kiran sallah ina yake tafiya? Bango sha, bangon duniya. In ya girka a guje na ri sai ya je bangon duniya, inda ba zai sake jin wani kiran sallah ba. To kuma da yake iska ne shi shedan, da an gama kawai sai ya dawo, da an gama mai kiran sallah sai ya dawo. Wannan ya nuna mana cewa a shedan wani abu ne wanda yake kama da wanda yake da sauri irin na zuciya. Yanzu misalin idan ka san ƙasar China, ai kaga tana da nisa, ana maganar ta cikin abin da bai kai rabin second ba sai zuciyarka ta je duk inda ka sani a China ta dawo kana zaune. To shedan ma haka ne. Saboda haka in ya dangana, in gabas ne sai ya je bangon duniya na gabas, in yamma ne sai ya je bangon duniya na yamma kana.
Fa idza qudiya nida'u, idan aka gama kiran sallah a kabala sai ya dawo. Kaga tafiya tana da wahala kenan? Kaga tafiya ce ba da ƙarfin gaɓoɓi ake yin ta ba. Hatta idza su bi salati, idan aka zo aka tada iqama, shi a nan ma sai ya koma a guje. Hatta idza qudiyat taswibu, idan aka gama tada iqama a qabala nan ma sai ya dawo. Ya khatiru bainal mar'i wa nafsihi, sai ya rinka shiga tsakanin mutum da ransa. Anan akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ash-shaytanu yajri min ibni adama majarad dami. Shaytan yana shiga a cikin dan adam yadda ka san jini yana inda duk jini yake gudu, to shaytan zai iya shiga gurin. Ma'ana zai iya shiga idan mutum, zai iya shiga kunnen mutum, zai iya shiga hancin mutum, zai iya shiga farjin mutum, zai ba inda shaytan ba zai shiga ba. Saboda haka duk inda jini zai iya zagayawa to shaitan zai iya shiga wannan gurin. To sai ya zo ya sa mutum wasu wasi, tuna kaza, tuna kaza, lam yakun yazkuru, abin da ba zai iya tunawa ba, har dai ya bar mutum shin ya san ko me yake yi. A nan wani hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi mana ishara a kansa, yake cewa innal insana la yusalli ko innal mar'a la yusalli as-salata fama yajidu min salatihi illa al-ushra ko illa ar-rubu'a ko illa har zuwa dai. Ma'ana mutum yakan yi sallah, sallar tasa wani bi ba zai samu komai ba sai rabi, wani kuma 1/3, wani 1/4, wani kuma zero zai samu a sallar tasa. Saboda me? Saboda da yayi kabbara shedan zai zo, ka tuna da kaza, shin wani ya kawo ma kayan nan? Anya wani fa yayi ma waya, ka san me yake yanzu haka fa yana neman ka ne, yanzu haka ba wani wayan nan da ya maka neman ka yake, ka sani ko magana ce wacce kuka abin nan kuka yi magana. Haka dai zai rinka jawo maka abubuwa. Kai dai in Allah ya taimake ka kana sallah da jam'i ne, in ka ga na kusa da kai ya duka ka duka, in ka ga an taso ka taso, amma kai kadai ka san me kake ciki. To wannan shine manzo Allah yake ishara gare shi cewa mutum ko ya san me yake ciki ko bai sani ba. To ala ayi halin a nan ba wai ana nuna mutum a cikin sallah ko da yaushe zai iya zama yana tare da Allah ba ne. A'a, shi yasa ake son mutum in ana sallah to in liman in shi kadai ne to ya rinka karatu kuma ya rinka motsa harshen sa yayin karatun. Ba irin karatun ba da muke a zuci. Mafi yawan karatun da muke na sallah a zuci muke yi, to ba a haka kuwa. Karatun sallah so ake a rinka motsa harshe ko da na ɓoyewan ne. To wannan zai taimaka wajen ka rinka jin me kake yi, zai taimaka wajen shaiɗan ba zai shagalta ma da zuciya ba. Kaga ai malamai sun yi bayani cewa idan ana sallah ta bayyana karatu, ka kasa kunne wajen jin me liman yake yi. Saboda me? Shi yasa shi kuma liman ake son ya ɗaga muryarsa yayin da yake karatun, saboda ya taimaka wa mamu wajen jan hankalinsu, kada ya bar su da shaiɗan ya gama da su. Idan aka ce to shi kenan idan baka jin karatun liman ya za ka yi? Wasu malamai suka ce karatu za ka rinka yi amma kaka karanta Fatiha. Wasu suka ce a'a, ko Fatiha ma ka karanta, muddin dai liman baya yin ba a bayyane yake karatu ba, ko kuma koda yana yin a bayyane amma kai baka jin karatunsa, za ka iya kayi karatu. Wasu suka ce in ka karanta Fatiha sallar ka ta ɓaci, sai dai ka samu wani ɓangare na Alkur'ani ya karanta. Wasu suka ce a'a, ai tunda dai in aka bakka haka shaidan zai jagalgala ka, to ka ci gaba da karatun yadda za ka ture wa kanka shaidan. To wannan shine bayanin da malamai suka yi. Amma idan misalin liman yana karatu a ɓoye, kaga a nan me ake so? Ana son kai ka rinka yin karatu Duk da yake idan kana koyi da liman, zancen karatunka sunansa a an so. Yawa, in dai kana koyi da liman, a bayyana ne ko a ɓoye ne, in liman yana bayyana karatu ba daidai ba ne kai karatu. Yawa, saboda hadisin da maza Allah sallallahu alaihi yake cewa mali unaza'u bil qur'an, me yasa ake jayayya da ni ina karatu ana karatu? To ba a haka. Na'am, to sai wanne? وحدثني عن مالك عن أبي حازم بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي أنه قال: ساعتان يفتح لهما أبواب السماء وقل داع ترد عليه دعوته, حضرة النداء للصلاة والصف في سبيل الله. وحدثني عن مالك يا زنتدني عن مالك daga مالك عن ابي حازم daga ابي حازم بن دينار dan dinar an sahal ibn sa'd daga sahal dan sa'd as-sa'idi annahu qala, shi ya ce sa'atani, akwai wasu lokatai guda biyu, yuftahu lahuma abwabus sama'i, ana buɗe musu kofofin sama. Ina fata mu lura da kyau. Wa qalla da'in, zai wahala mai addu'a, turaddu alaihi da'watuhu, a mayar masa da addu'arsa in yayi. Hadaratun nida'i, lokacin da ake kiran sallah, wasaffi, da kuma lokacin da aka yi sahu fi sabilillahi, dan harkar Allah. Misali a nan ba wai sai za a yaƙi ba, amma almutabadiru fi zihni, abin da hankalin mafi yawan malamai ya tafi a kansa shine idan aka girka yaƙi aka yi sahu, to ba sai wannan ba kawai. A idan aka yi sahun sallah shi ma fi sabilillahi ne. Idan aka yi sahu na wazifa shi ma fi sabilillahi ne. Idan aka yi sahu na zikirin juma'a shi ma fi sabilillahi ne. Idan aka yi sahu na karatu shi ma fi sabilillahi ne. Saboda haka duk waɗannan gurare na ansa addu'a a tare da mutum. Saboda haka wajen iqama ma za ka ga shi ma ana yin addu'a, domin ita iqama kanwar kiran sallah ce. A wajen malamai ma ta fi kiran sallah muhimmanci, saboda ta fi kusa da sallah. Yawwa. To a nan abin da su malamai masu fassara wannan hadisi suka faɗa cewa qalla da'in turaddu alaihi da'watuhu, ya karanta mai addu'ar da za a mayar da addu'arsa. A nan suka ce idan addu'ar tasa ta cika sharaɗan karɓa, domin hadisin da na ja yanzu a cikin ya sunanta huɗu ba, wanda maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba ash'asa a gabara, ko ba rubba ash'asa a gabara ba, shi suma zakarar rajula yutilu safara wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil harami anna yaqul ya rabbi ya rabbi anna yustajabu lahu. Hadisin da maza Allah yake cewa sai sannan maza Allah ya ambaci wani mutum wanda yake tsawaita tafiya, mabirkicin kama, yana daga hannu yana cewa ya Allah ya Allah, amma abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, suturarsa haramun ce, an ciyar da shi da haramun. Annabi ya ce to wanda ya za a ansa masa addu'a. Saboda kaga wato wannan yana nuna addu'a tana da sharaɗi na karɓa, sannan kuma ta zama ba addu'a ba ce ta zalunci. Idan addu'a ce ta zalunci ba ta cancanci a karɓe ta ba. Yawwa, to saboda haka wannan in dai addu'a ce wacce ta cika sharaɗai, to a irin waɗannan lokatan ana sa ran a karɓa wa mutum addu'a sai insha Allah. A wasu ila malikun an nida'i yawmal juma'ati hal yakunu qabla an yahilla alwaqtu faqala la yakunu illa ba'da an tazula ash-shamsu. Wasu ila an tambayi maliku imamul mazhabi an nida'i akan kiran sallah yawmal juma'ati ranar juma'a, hal yakunu qabla an yahilla alwaqtu, a iya yi kafin lokaci ya haɗu? Faƙala, ma'ana kafin lokacin da nafila ta halitta. Faƙala sai maza sai Imamu na Maliki ya ce la, a baya halitta, la yakunu baya halitta ai kiran sallah illa ba da an tazula shamsu, sai rana ta isa ai nafila, ma'ana ta karya an fitar da zillin zawali, ma'ana lokacin sallah muhtari ya kai, to a lokacin za a yi kira na farko. Saboda mi? Saboda abin da ya tabbata cewa Babu wata sallah da ya halitta ai kiranta lokacinta bai yi ba in ba asuba ba. Ita asuba a sulusul lailil akhiri ko? Sulusin dare na ƙarshe, ka raba dare shida, to ka san ƙarshe shine wanda ya halitta a tashi a soma kiran sallar asuba. Amma in ba ita ba, kamar yadda bayanin ɗazun ya gabata, kiran sallah kafin lokacin kiran yayi na sallah haramun ne, bayan lokaci ya wuce makaruhi ne. To saboda kaga a juma'a ma bata fita ba a haka. Yawwa, saboda haka kiran sallan farko ba za a yi ba sai me rana ta sai muktarin azahar ya kai. Wasu ila malikun, an tambaye Imamu na mulka an tasniyatul azan wal iqamati wa mata yajibu al-qiyamu ala an-nas hina tuqamu as-salatu, fa qala lam yablughni fi an-nida'i wal iqamati illa ma adraktu an-nas alayhi, fa amma al-iqamatu fa innaha la tusanna, wa dhalika alladhi lam yazal alayhi ahlu al-ilm bi baladina. Wasu ila malikun, an tambaye Imam al-mazhabi an tasniyatil azan wal iqamati, akan tasniya ta wato kiran sallah da iqama. Anan akwai wani abu da malamai suke cewa tasniya da ifrad. Tasniya a kiran sallah ake tasniya, iqama ba a tasniya. Abinda ke tasniya shine banda a cikin maganan nan da ake ta tasniya, ka cire kabbara ba ta ciki. Ka cire kabbara, saboda haka ashhadu an la ilaha illallah kaga ɗaya kenan, ashhadu an la ilaha illallah tasniya, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah tasniya, hayya ala salah ifradi, hayya ala salah tasniya, qad qamat salah ifradi, qad qamat salah tasniya, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shi ba a sa shi a lissafi. Kullum ba wannan ka sa shi tsakanin baka, tasniya banda kabbara a ciki. A'a, sauran lafurfuzan su ne ake wa tasniya. To an tambayi Imamu na Maliki akan yin tasniya a kiran sallah da yin tasniya a cikin iqama. To shine sai yayi bayanin cewa a lam yablughni illa fi nida'i wal iqama, ni ban san wani abu ba akan kiran sallah da iqama illa ma adratu nasa alaihi, sai dai abin da na riski mutane a garin mu ake yi. Fa amal iqamat fa innaha la tusanna, ya ce iqama ba a yi mata tasniya, kuma yana daga khasiya ta iqama ba a wato yin ta a hankali, ma'ana ita a guje ake yin ta, ba kamar kiran sallah ba da ake yin sa a nutsi kwara kwara, ita a guje ake so a zo da ita. Bayan ifradi ake yi ba a tasmiya, kuma a guje ake yin ta. Ma'ana iqama ba za ka zo ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. To ba ai haka ba, a ba ai haka ba. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya ala falah, qad qamat salatu, qad qamat salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kaga a guje. To a nan akwai maganganu guda biyu akan iqama. Shi abin da mazhaba suka tafi a kansa, iqama ifradi ake yi a komai, amma kuma akwai hadisi ya zo cewa iqama ana ifradi amma banda kalimar kad qamar salatu. Ita wannan a hadisi ya zo da cewa ana tasniyar ta ne, ma'ana kad qamar salatu, kad qamar salatu. Yawa, amma zahirin mazhaba su ana ifradin kalmar iqama ne. Eh, wannan shine mu abin da yasa a kaula Shehu Ibrahim ya tafi akan iqama bibiyun ake yi. Saboda me? Saboda Shehu Ibrahim ba ya da naciya akan wani abu wanda Ba manzon Allah akan sai na ce ba. Na fata mu lura. Duk abin da manzon Allah yayi to shine Shehu Ibrahim zai yi, ko da mazhaba ba ta yi ba. Wannan kuma a haka yake, saboda haka ba za ka san wannan ba sai ka dubi Raf'ul Malam. Za ka ga akwai abubuwa da yawa waɗanda suke a mazhaba babu su, amma Shehu Ibrahim haka yake, kuma a haka ya rubuta abin da yake so kenan, abin da yake yi kenan. Yawwa. Wasu ila malikun an ta ina ko na abin nan ɗinsa. Juya zai na ce juya zai.
Lam yazal alayhi.
Aha. A wa la tusanna, ba a yin tasniyarta ita iqama. Wa zalika allazi lam yazal alaihi ahlul ilmi bi baladina. Wannan shine abin da yan garinmu ba su gushe ba a kansa, malamai a garinmu a haka suke. Yawa, dama shi kullum imamul mazhabi to kabansa na ƙarshe mai malaman Madina suke yi. Eh, na karkamata salatu, na karkamata salatu ba, amma imami wani bi abu yakan zo masa, yakan ƙi faɗarsa saboda ya fi amincewa da abin da 'yan garin suke yi. Amma akwai lokacin da zai kawo abin da 'yan garin nasu ba sa yi, ko kuma ba abin da shi ya yarda da shi ba ne, ko kuma ba abin da ya yi shuhura a wajensa ba ne. Za mu dinga cin karo da su. Kawo misalin ɗaga hannu a kowane hali, a halin ruku'i, a halin sajada. To kaga shi zahirin abin da imami ya tafi kansa ba a ɗagawa. Shi muhimmiyar magana a wajensa bai san ɗaga hannu ba sai yayin kabbar harama. To amma kuma a nan cikin Muwaɗɗa za mu ga akwai ya kawo hadisin ɗaga hannu a yayin ruku'i da yayin sajada da yayin ɗaukowa. So shine malamai suke cewa to wannan sabanin abin da imami ya tafi a kansa ne. Na'am, to sai wani. Wa ma qiyamun nas, ya ce amma tsayuwar mutane hina tuqamu salatu, yayin da aka tsaye da sallah, fa inni lam asma fi zalika bi haddin yuqamu lahu, ni ban san wani wata matsaya da aka tsaya a kansa ba, illa anni ara zalika ala qadri taqatin nasi, ina ganin wannan kawai a bashi iya a wato ƙarfin mutane. Idan misali mutum yana da ƙarfi, to shikenan da an yi maganar a tashi a tsaye da sallah kawai ya kyam ya tashi. Idan kuma jikin nasa lallabawa ake yi, to kuma sai an tada ya kamar kana ya bismillah, ya dafa ƙasa, ya dabara ya tashi. To saboda haka a nan babu wani abin da za a ce yana da wani takamaiman matsaya, illa ni ara, sai dai cewa ni ina ganin ara zalika, ina ganin wannan alaƙa da tsakatin nasu, gwargwadon halin mutane. Fa inna minhum saqila, akwai mutumin da yake da nauyin jiki, akwai wanda yake da nauyin tashi wajen ibada. Wal khafifa, akwai wanda yake kuma yana da saukin jiki, dan shafalle, tashi a wajensa ba wani kayan gabas ba ne. Amma akwai wanda yake tashi a wajensa to fa sai an shirya. Yawa, tunda ka san idan an dan kwana biyu to ai tashi wani aiki ne, sai an dafa an yi dabara, kuma sai an yi bismillah.
Gashi kuma ba cuta ba.
Ya bala maka gaji ko ba cuta ba ne, bala alƙadir, ai tsufa ba cuta ba ne. Wannan shine likitan Senegal abin da ta tafi kansa. Ya ba cuta ba ne.
Malam Alkali ya koma akan mazhabul jadid ne.
Eh, almazhabul jadid, yawa, yana sa ai magana almazhabul jadidi.
Da ai
Na'am.
Da yana tafi akan cuta ne ai shi ma.
Da ana tafiya akan cewa tsufa cuta ne. Eh, amma yanzu ba cuta ba ne.
Da mazhabul jadid.
Nuna wannan abin ta wallahi.
Sabo ke.
A ba wai
Ko cirewa
a ba shi da wace ba. Yawa hakan yayi. Na'am.
Wasu ila malikun shine ko? To na wa mal qiyamu hina tuqamu. Ala fa inna minhum as-saqila, fa inna minhum as-saqila wal khafifa wala yastati'una an yakunu ka rajulin wahid. Ba za ta yi mutane su zamanto kamar mutum ɗaya ba. Wasu ila malikun an qaumin hudurin aradu an yajma'u al-maktubata fa aradu an yuqimu wala yu'adhdhinu. Qala malikun ذلك مجزي عنهم, وإنما يجب النداء في مساجد الجماعات التي تجمع فيها الصلاة. Wasu ila maliku an tambayi Imam al-mazhabi an qaumin akan mutane hudurin waɗanda suka halarta waje ɗaya, ma'ana suna waje ɗaya, aradu an yajma'ul maktubata, suna nufin wato su tara sallah ɗaya, ma'ana suna son su yi sallah, fa aradu an yuqimu, sai suke son su tada iqama, wala yu'azzinu, ba za su yi kiran sallah ba. Qala maliku, Imam al-mazhabi ya ce zalika majziyun anhu, wannan ya isar musu. Dama idan mutane suka taru za su yi sallah, kamar misalin office ko kuma wata matattara, hatta ma masallaci, idan aka ce an yi sallah ba a yi kiran sallah ba, wannan majziyun. Tunda abin da ke wajibi shine kiran sallah na gari, a gari a samu an kiran sallah sau ɗaya, to wannan shine wajibi. A wa inna ma yajibu nida'u, wato kiran sallah yana wajaba fi masajid jama'ata, a cikin masallatai na jama'a, allati tujma'u fiha salatu, wacce sallah take wajaba. To wannan ma'ana inna ma yajibu nida'u fi masajid jama'ati, wannan yana nuna kiran sallah a masallatai ya fi ƙarfi. Amma shi ma kamar yadda bayani ya gabata ba wajibi ba ne, a'a ya fi ƙarfi, yawa ya fi ƙarfi, ba za a ce wajibi ba ne, ya fi ƙarfi, yawa. Aha, sai wannan. Wasu ila malikun an taslimin mu'azzini ala al-imami wa du'a'ihi iyahu lis-salati wa man awwalu man sullima alayhi فقال لم يبلغني أن التسليم كان في الزمان الأول. وسئل مالك أن تنبي إمام المذهبي عن تسليم المؤذن daga sallamar mai kiran sallah alal Imam Abi Saliman, ma'ana in yayi kiran sallah ya je yayi sallama, assalamu alaikum liman, lokacin sallah yayi.
Na'am.
A du'ahi iyahu li salati, ma'ana ya kira shi zuwa sallah. Wa man awwal man sallama alaihi, waye aka taba so mai yi wa haka? Faqala, sai Imam al-mazhabi ya ce lam yablughni, labari bai zo man ba, anna taslima, yi wa liman sallama, kana fi zamanin awwali, a zamanin farko ana yi. To wannan saboda shi mutum babba baya karamar magana, kuma babba ba a so ya saba da kushiya ko kuma cin dunduniyar wasu. Kaga abin da aka tambayi imamul mazhabi, ya kamata sai ya yi fata-fata da abin da wanda ya yi abin, amma sai ya kau da kai ya ce ni dai sani na magabata ba sa yi, saboda haka waye ya tsoma yi wannan duk ta so ba. Amma su malamai shurahu sun ce sarki Mu'awiya shine ya soma lizintawa ladaninsa cewa in yayi kiran sallah masallaci sai ya zo gidansa ya yi sallama, salamu alaikum amirul mu'minina, lokacin sallah an yi kiran sallah, ce to muna fitowa.
Na'am.
Sai kaga wannan ya zama wani abu daban. Eh, idan misalin amirul mu'minina abubuwa sun yi masa yawa, to ba sai ya naɗa na'ibi ba, shi kuma ya ji da waccan hidimar. Sai ka gani, amma a ce aikin sai waladan yawa yawa. To wannan duka shine abin da shi imamul mazhabi ya kaucewa, ya ce duk wannan, ya ce shi bai san wannan an yi shi ba, bai san magabata suna yin wannan ba. Eh. Qala Yahya wasu ila malikun عن مؤذن أذن لقوم ثم انتظر هل يأتيه أحد فلم يأته أحد فأقام الصلاة وصلى وحده ثم جاء الناس بعد أن فرغ أيعيد الصلاة معهم؟ قال لا يعيد الصلاة ومن جاء بعد انصرافه فليصلي لنفسه وحده. قال يحيى yake wasu ila malikun an tambayi Imam al-mazhabi an mu'azzin akan mai kiran sallah azana da ya kiran sallah liqaumin ga mutane summa intazara sannan yayi sauraron mutanen hal yatihi ahadun ko wani zai zo falam yatihi ba wanda ya zai ke masa fa aqama salat sai ya tsaye da sallah wa salla yayi sallah wahdahu shi kadai summa ja'an nasu sannan mutane suka zo ba da an faraga a bayan ya gama sallarsa ayyu'idu salata ma'ahum ya mai da sallah tare da su kala sai ce la yu'idu salata a'a ba sai ya mai da sallah ba wa man ja'a ba'da insirafi wanda ya zo bayan ya fita falyusalli li nafsihi wahdahu yayi sallah shi kadai. To a nan shi Imam al-Mazhabi ya tsaida shi mai kiran sallah a matsayin liman ratibi. Yawa abin da su faqihai suke magana idan aka ce wannan shine limami a masallaci to idan ya saurari mutane ba su zo ba ya yi sallah to ya tafi to ba a yi wani jam'i a wajen ba sannan kuma sallarsa ladar jam'i zai samu.
Na'am. Na'am.
To wannan shi imami ya faɗi wannan ne saboda aje shi mai kiran sallah a matsayin wato limamin masallacin. Yau wato wannan shine. قال يحيى وسئل مالك عن مؤذن أذن لقوم ثم تنفل فأرادوا أن يصلوا بإقامة غيره فقال لا بأس بذلك إقامته وإقامته غير سواء وإقامة غيره سواء. قال يحيى yake wasu ila malikun an tambayi wato Imamu na Maliki an mu'azzinin akan mai kiran sallah azana liqaumin da yawa mutane kiran sallah summa tanafala sannan sai yayi nafila fa aradu an yusallu bi iqamati gairihi sai suka yi niyya. Nura ina wancan ɗin ne wallahi nan yawa a fa aradu an yusallu sai suka yi niyya su yi sallah bi iqamati gairihi da iqamar waninsa. Fa qala sai ya ce la ba'sa bi zalika babu laifi da wannan iqamatuhu wa iqamatu ghairihi sawa'u iqamarsa da iqamar waninsa duk ɗaya ne. To a nan abin da ake magana shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba wato sayyidi Bilalu ya taba wani ya taba yin kiran sallah to sai yake son zai wato Bilalu zai yi iqama sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi a'a ai wane shi yayi kiran sallah wanda yayi kiran sallah aula bil iqamati. To a wannan layin abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan ya faɗa ne saboda a baiwa wanda yayi kiran sallah damar me ya cika ladarsa. Yawa kamar wata mujamala ce aka yi amma ba dan haka ba wannan nasin abin da shi imami yake bayani dan wani yayi kiran sallah shikenan jama'a suna son za su yi sallah wanda ya kiran sallah baya nan wani ya tada iqama a ya haka babu laifi tunda iqamarsa da iqamar waninsa in ji imami ya ce duk ɗaya ce ba za a ce sai iqamar wane ce take da lasin ba iqamar wane ba ta da lasin saboda haka in aka yi sallah ba za a karɓa ba. To wannan shine abin da imami yake so mu fahimta. Yawwa wancan kuma da ya taɓa faruwa na gaya mana cewa manzo Allah ya yi shi ne saboda mujamala yawwa saboda a gyara haɗarin shi wancan.
Na'am.
Yawwa sai wanne? Qala Yahya Zan jiya. قال يحيى: قال مالك: لم تزل الصبح ينادى لها قبل الفجر، فأما غيرها من الصلوات فإنا لم نرها ينادى لها إلا بعد أن يحل وقتها. قال يحيى، يحيى يتي قال مالك إمام المذهب يتي لم تزل الصبح أسباب تبوشي بي ينادى لها أنا كلنت قبل الفجر تنكا فين كيتور الفجر، wato sudusin dare na ƙarshe tun daga nan a iya, ma'ana ka raba dare shida, to ka san ƙarshe tun daga nan ka so ma iya kiran sallah. Kawo misalin zai kama kamar ƙarfe 4 kenan ko kuma ƙarfe 4, ƙarfe 4, 5, to duk wannan a iya kiran sallah. A fa amma gairuha, amma watan ta min salawatu daga salloli, fa inna lam nara ha, mu ba ma ganin ta yunada laha, za a iya kiranta illa ba da an yahilla waqtuha, sai idan lokacin ta ya kai. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن المؤذن جاء إلى عمر بن الخطاب يؤذنه لصلاة الصبح فوجده نائما فقال: الصلاة خير من النوم، فأمره عمر أن يجعلها في نداء الصبح. وحدثني عن مالك، يا زنتدني daga مالك، أنه بلغه cewa labari ya isa masa أن المؤذن wani mai kiran sallah ja'a ila Umar Ibn al-Khattab, ya zo wajen Sayyidi Umar dan Khattab, yu'azzinuhu, wato yu'zinuhu li salati subhi, wato zai masa kiran sallah, ma'ana zai gaya masa wato asuba ta kai, ma'ana an yi kira ne aka ga jinkiri bai fito ba. Fa da na'iman, da ya zo sai ya samu Imam Sayyidi Umar yana bacci. Faqala, sai ya ce: as-salatu khairun minan nawmi. Sai ya ce: as-salatu khairun minan nawmi. Fa amarahu Umar, sai Sayyidi Umar ya umarce shi an yaj'alaha, ya sanya fi subhi, fi nida'i subhi, a cikin kiran sallah asuba. To wannan riwaya, malamai masu sharhin wannan littafi wasu sun yi kace-kace da wannan hikayar, suka ce wannan hikayar ba haka take ba, an baiwa imami magana ne a jirkice, wanda ya ji wannan maganar ba haka maganar take ba. Yadda maganar take, sai ya bi Bilalu ne wata rana yana kiran sallah har lokacin sallah ya kai, manzon Allah bai bacci ya rinjaye shi, shine sai ya zo ƙofar ɗaki manzon Allah yana: as-salatu khairun minan naumi, as-salatu khairun minan naumi. To manzon Allah da ya ji wannan sai ya farka. Da manzon Allah ya tashi ya zo za su yi sallah, sai ce: to Bilal, wannan a rinka sa ta da asuba. To wannan lokacin sai di Bilal shi kaɗai yake kiran sallah, amma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa Abdullahi ibn Ummi Maktum ya rinka taimakawa Sayyidi Bilalu, sai aka bawwa Sayyidi Abdullahi ibn Ummi Maktum cewa ya rinka yin as-salatu khairun minan nawmi, amma Sayyidi Bilalu ya shagalta da kiran sallah na tsakar dare, ma'ana na ƙarfe 4 abin nan zuwa 5. To idan wannan yayi kiran sallah, idan ka bi sawun maganar za ka ji wasu suna cewa to ai abin da ke tsakanin wannan da wannan, wannan kamar wannan ya sauko ne wannan ya hau, tsakanin Sayyidi Bilalu da Sayyidi Abdullahi ibn Umm Maktum. Wannan abin da ake magana shine wannan kiran sallah ba ya da haddi, ma'ana kiran sallah wanda Sayyidi Bilalu zai yi ba ya da haddi, zai iya kiran sallah ɗaya, zai iya kiran sallah biyu, zai iya kiran sallah sama da haka. Amma kaulan wahidan sai dai Abdullahi ibn Ummi Maktum shine wanda yake kiran sallah wanda daga shi ba cin abinci, sai me, sai kame baki idan lokacin azumi ne. Na'am, sai wanne? وحدثني عن مالك وحدثني يحيى عن مالك عن عمه عن أبي سهيل بن مالك عن أبيه أنه قال: ما أعرف شيئا مما أدركت عليه الناس إلا النداء بالصلاة. وحدثني يحيى يا زنتدني عن مالك دقا مالك عن أمه دقا دان uwan babansa أبي سهيل بن مالك عن أبي ya karɓo daga babansa annahu qala ya ce: ma a'rifu shay'an, ni ban san wani abu ba, mimma adraktu alaihi nasa, daga abin da na riski mutane a kansa, illa nida'a bis salati, sai kiran sallah da yin sallah. Ma'ana abin da yake magana a nan ma wata Wani bayani ne cikin bayani. Ma'ana akwai abubuwa da yawa waɗanda suka faffaru, waɗanda aka yi tambaya a kansu, wanda yake cewa shi dai abin da ya sani, abin da mutane suke a kai a kansa, na wanda mutanen farko suke a kai, to kiran sallah da sallah, abubuwan da aka ƙara shi duk waɗannan bai san da su ba. Wannan shine. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر سمع الإقامة وهو بالبقيع فأسرع المشي إلى المسجد. نعم. وحدثني عن مالك يا زن تدين daga مالك عن نافع daga نافع أن عبد الله بن عمر شو سيدي عبد الله بن عمر سمع الإقامة يا جي إقامة وهو بالبقيع ينا بقيع فأسرع المشي sai yayi saurin tafiya ila masjid zuwa masallaci, ma'ana tsakanin nan da baki'a. To ala ayi halin wannan yana nuna cewa duk yadda gidan mutum yake da nisa tsakaninsa da masallaci to ya iya yin haka. To kuma dan kana da nisa da masallaci to an tada iqama, to lokacin duk da ka tafi tafiya za ka yi kuma a natsa za ka tafi, abin da ka riska ka sallata, wanda baka riska ba karama. Babu nida'i fi safari wa ala ghairi wudu'i. Wannan babu zai bayani akan kiran sallah a halin tafiya da kuma idan babu alwala. Ban sani ba ko maganar su sai da Abdullahi ibn Umm Maktum ko tana nan gaba ko mun gama da ita. A ina san tana nan gaba. Tana gaba. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر أذن بالصلاة في ليلة ذات برد وريح، فقال: ألا صلوا فإن الرحال، ألا صلوا في الرحال. ثم قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر المؤذن إذا كانت ليلة باردة ذات مطر يقول: ألا صلوا في الرحال. حدثني يحيى زنتني عن مالك daga مالك عن نافع daga نافع أن عبد الله بن عمر cewa sai dai Abdullahi dan Umar azana bi salati yayi kiran sallah fi lailatin zati bardin, wani dare wanda yake mai sanyi warihin da iska. Faqala sai ce ala jama'a kowa ya kasa kunne ya ji, ala sallu kowa ya sallah, ala sallu kowa ya sallah, ku yi sallah fi rihali, kowa a inda yake sallah, kada a fito ba sai an fito ba. Sun makala sannan sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mis tabbata gare shi, kana ya amurul mu'azzina, ya kasance yana umarta wanda ya kiran sallah idza kanat lailatun baridatun, idan dare ne mai sanyi, zatu madarin ma'abuciyar ruwa, ya kuli yana cewa ala sallu fil rihali, ku yi sallah a ɗakunan ku. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يزيد على الإقامة في السفر إلا في الصبح، فإنه كان ينادي فيها ويقيم، وكان يقول: إنما الأذان للإمام الذي يجتمع الناس إليه. وحدثني عن مالك يا هذا انت عن مالك دغ مالك عن نافع دغ نافع أنا عبد الله بن عمر يا سيدي عبد الله بن عمر كان لا يزيد على الإقامة في السفر إلا في الصبح، يا kasance baya ƙara kiran sallah, la yazidu alal iqamati fi safari, wato baya yin wani abu in ba iqama ba in dai yana halin tafiya, illa fi subhi, sai dai a cikin asuba. Fa innahu kana yunadi fiha, a nan ita in sallah asuba ce yana kiran sallah, wa yuqimu yayi iqama, amma saura kuwa sai dai yayi iqama amma baya kiran sallah. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa innamal azanu, kadai kiran sallah, lil imami, na liman ne, allazi yastami'u nasu ilaihi, wanda mutane suke taruwa a wajensa. To wannan shine sha'anin karatu. Wa kamar yadda ake masa kirari, alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u, ka san wani abu, wani abun baka san shi ba. To kaga shi wanda ya wannan magana, kaga duk zantutukan da aka yi bai san su ba. Saboda haka iya abin da ya sani ya faɗa. وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه قال له: إذا كنت في سفر فإن شئت أن تؤذن وتقيم فعلت، وإن شئت فأقم ولا تؤذن. قال يحيى: سمعت مالكا يقول لا بأس أن يؤذن الرجل وهو راكب. وحدثني يحيى عن مالك, يحيى زنتر da an مالك daga مالك an Hisham ibn Urwa daga Hisham dan Urwa anna abahu cewa babansa kala lahu ya ce da shi idan kunta fi safarin, idan ka kasance a cikin halin tafiya, fa in shi ta in ka ga dama an tu'azzina kai kiran sallah wata kima ka tada iqama fa'alta ka iya yin haka, wa in shi ta in ka ga dama fa aqim ka tada iqama wala tu'azzina, amma ba za ka yi kiran sallah ba. قال يحيى سمعت مالكا يقول لا بأس أن يؤذن الرجل وهو راكب. قال يحيى سمعت مالكا ناجي إمام المذهب يقول yana cewa la ba'sa babu laifi an yu'azzina ar-rajul mutun ya iya yin kiran sallah wa huwa rakibin yana kan dabba a iya yi. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه كان يقول من صلى بأرض فلات صلى عن يمينه ملك وعن شماله ملك, فإذا أذن وأقام الصلاة أو أقام صلى وراءه من الملائكة أمثال الجبال. وحدثني عن مالك يا زنت da مالك أن يحيى بن سعيد ya karbo daga Yahya dan Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyib daga akhir al-mutaqaddimina wato Sa'id ibn al-Musayyib annahu kana shi ya kasance ya kula yana cewa man salla wanda ya salla bi ardin ga wata ƙasa falatin jeje kungurmi salla an yaminihi malaku wato mala'ika zai salla ta dama su bi za su yi sallah kenan tunda jam'i yana tashi ne daga mutum biyu wa an shimalihi hagun sama malakun wani mala'ika zai salla fa idza azana idan yayi kiran sallah wa aqama salata ya kuma tada iqama aw aqama ko kuma ya tada iqama kawai salla wara'ahu min al mala'ikati mala'iku za su yi sallah bayan su amsalul jibali wato kima kima kamar duwar wasu. To wannan girma ne ko kuma yawa, to wannan sai a ce Allahu alamu. Saboda haka su malamai suke cewa wanda ya kiran sallah a jeji zai yi sallah idan yayi rantsuwa yayi sallah da jama'a to ba zai kafara ba. Saboda wannan hadisin. Malam Hamisu waye tsare malam gurin sa? A Malam Hamisu ne na ga wani ya tsare gurin malam waje. Babu qadri suhur minan nida'i. Wannan babe zai bayani akan gwargwadon yadda ake son a jinkiri na sahur a yayin sallah. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن بلالا ينادي بالليل فكلوا واشربوا حتى ينادي ابن أم مكتوم.
Magana ya zo Yace zancen ne yanzu.
نعم.
Zancen na Bilal da
أوه نعم نعم. حدثني يحيى عن مالك يحيى يا زنتدني عن مالك دغ مالك عن عبد الله بن دينار دغ عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر يا كربو daga sayyidi Abdullah dan Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi kale ya ce inna bilalan sayyidi Bilal yunadi yana kiran sallah bilayl da dare fakulu ku ci washrabu ku sha hatta yunadi Ibnu Ummi Maktum har sai Ibnu Ummi Maktum ya kiran sallah wato sayyidi Abdullah ibn Ummi Maktum. Wannan shi yasa aka ce ana so a masallaci ya zama ana da ladani kala biyu. Wannan ladani kullum in aka ji shi to a salatu za a yi. Wannan ko idan aka ji kiran sallarsa to ba a salatu ba ne, a tsakar dare ne. To a nan wato magana ce ta sahur. Akwai abubuwa guda biyu waɗanda ya kamata mu yi la'akari da su. Abinda malamai suka ce tsakanin yin sahur da as-salatu khairun minan naumi to ya zamanto wato kamar misalin minti 15. Wannan ya ce magana ta farko. Abinda ya sa saboda a samu damar kintsawa da shirya yin sallar asuba, wannan minti 15 ana ganin ya isa ai wannan hidimar.
Na'am.
Na biyu akwai magana cewa idan mutum ya zo a gari bai san tsarin masallatai ba, bai san tsarin ladanan masallatai ba, Ya tashi da daddare yana cin abincin sahur, ya ji ana kiran sallah, to yana da dama da zai ci gaba da cin abincinsa har sai ya ji an ce as-salatu khairun minan naumi, to daga nan sai ya ɗauki hannunsa. Wasu malamai suka ce idan akwai loma a bakinsa to ba ya haɗe ba. Wasu suka ce a'a, ya haɗa kayansa. Yawwa, to wannan shine abin da malamai suka faɗa. Amma mutumin da yake ya san tsarin gari, ya san tsarin masallaci, ya san tsarin mai kiran sallah na masallaci, in ka ji ya soma kira ba ka taɓa abinci ba. Domin abin da ke ka'idar asalatu ba a yin sa sai alfijir ya keto. To saboda haka baya halitta a nan ka ci abinci. Za ka ji da yawa mutane suna cewa ai in ka soma cin abinci ka iya cin abinci har sai an ce asalatu ko kuma sai an gama kiran. To wannan maganar tana da buƙatar tafsili, tafsilin ko shine kamar yadda na yi. Idan mutum ya yi ganganci ya san tsarin kiran sallan masallaci, to ya ci abinci bayan ya san alfijir ya keto, to fa ya ci abinci da rana, azumin sa ya lalace. To kuma tsarin da duniya take a kai tana akan cewa ba a as-salatu khairun minan nawmi sai alfijir ya keto. Haka ake a Makka, haka ake a Madina, domin haka annabi aka yi a zamaninsa. To wannan ya ce babban hujja a wacce ta sa waɗanda suke yin as-salatu khairun minan nawmi bayan keto alfijir suke yi. Yawwa, to saboda haka ina fata za mu yi la'akari da wannan, kuma nake ganin da yake lokaci yayi sai mu tashi a nan. In Allah ya raya mu mako mai zuwa, babu qadri suhuri minan nida'i, sai mu dawo wannan hadisin sai a sake tisawa. Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai masu cewa ni wannan masallacin da ke bi don wancan ya riga ya yi da nan cin abinci na ba.
To, Malam Bakar, an yi wannan magana ko? Wai a unguwa ana da masallatai, sai mutum ya ce ni masallaci wane nake bi, wai ba ya yi aiki da wani masallaci ba. To a nan ya kamata ma in sake wani ƙarin bayani. Ba maganar ladanai ake yi ba, ba maganar kiran sallah ake yi ba, domin ba a rataye daina cin abinci da kiran sallah masu kiran sallah ba. Idan kana Ingila ko kana Jamani ba za ka yi azumi ba? To ina za ka je a salatu a nan? To saboda haka kwata-kwata ma a yi zancen ladana, kwata-kwata a ajiye shi, kowa ya yi ƙoƙarin sanin ƙarfe nawa ne alfijir zai keto. Allah ya yalwata mana agoganai, Allah ya yalwata mana wayoyi, saboda haka sanin lokaci da alfijir zai keto a yanzu yana da sauƙi. Idan mutum ya ce zai saurari wai sai ya ji ladanin wane, sai ya sau masallaci, duk wannan ta tashi, duk wannan ta tashi, an yi asalatu ko ba ya asalatu ba, in ka duba agogon ka san alfijir ya keto, kaka kuskura ka ci abinci kawai. Wannan ita ce. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا، أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، فمن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ما له أذكار.
آمين.
آمين.
آمين.